Bawan Allah da kuke gani mai suna Ibrahim Lawal, wanda ake wa laƙabi da Abba Kala. Shekararsa 23 kuma yana zaune a Fegi Kwatas da ke ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina. Ya shahara a wajen aikata laifuka waɗanda suka shafi sata, kai har ma da kisan kai. An kama shi da laifin ya saci waɗannan wayoyi wanda kuke gani guda 273, wanda kuɗinsu aƙalla ya kai naira miliyan 15. Abin da ya faru shine ya shiga gidan wani bawan Allah, kuma bacin sun ɓalle gate ɗin gidan nan, suka ɓalle masa mota kuma suka kwashe a waɗannan wayoyi. Motarsa ƙirar BMW 3 Series wacce take da namba JW 201 Daura. Suka kwashe wannan wayoyi, kuma lokacin da muka samu labari na sirri, Allah ya ba mu nasara aka kamo shi, kuma muna gudanar da bincike aka samu waɗannan wayoyi a garejin mota da ke gidansu inda ya ɓoye waɗannan wayoyi. Wasu daga cikin wayoyin ma da yake magana cewa ya siyar ya raba kuɗi da wani, su ma daga ƙarshe aka gano ƙarya yake yi, kuma aka je har gidansu a ƙarƙashin bene inda ya ɓoye waɗannan wayoyi aka ɗebo su. Yana hannunmu kamar yadda kuke gani, za mu yi hira da shi, ba musu yake yi ba, magana a bakin mai ita kamar yadda Hausawa suke cewa ta fi daɗi. Abba, ka yi bayani.
Faru shi ƙane na Kamal ya kira wani a waya ya sanar da ni cewa sun samu matsala da yayan shi, cewa ya kore shi daga shago sakamakon wasu laifuka da ya yi. So yana so mu je, idan ya kai kayan ya aje zai sanar da ni. So mu je a ɗauko wannan kayan a aje. Hakan kuma ta faru, ba zan mance ba da tun daga ranar 15 ɗin ga wata na nemi wani abokin shi wanda suka fi kusa, na tuntuɓe shi akan maganar shi lallai ne sun samu matsala tsakanin shi da yayan shi Kamal, shi yaron wanda ake ma suna da Abidina, Zaidul Abidin. Kuma haka muka je, na tabbatar da haka ɗin, abokin nashi mai suna Ibrahim ya sanar da ni haka ne. So daga baya kuma muka je, na ce mai babu laifi, ba zan taɓa mancewa ba, ranar 22 ga wata ya kirawo ni ya ce min yau ne fa za a je za a ɗauko kayan wannan, kuma na ce mai babu matsala insha Allah. Kuma haka muka je muka ɗauko wannan kayan muka aje, muka fidda wasu a cikin mota, wasu wanda ba a cikin kwali suke ba, dan ban gansu a nan ba, cewa za a kirawo wani mai siya ya ba da ko da 100,000 ne a yi amfani da ita, sauran ba sai da su za a yi ba. Haka muka kirawo wani.
To magana a nan shine
su bai kai ga zuwa ya saya Haka ba ne ba, ni dai na je shagon wayan su na farko sau biyu, na san da wannan.
ba. Ina zuwa, Ibrahim. To ka je ɗin kenan.
Eh, kuma sayan waya muka je na farko, na biyu kuma tare da wani abokina muka je police, shi ma ya je ya saya caja da kuma case cover na wayan shi.
Da gaske ne ka taɓa kashe wani marigayi tsohon chairman na local government?
Mun yi case ɗin da wannan kuma shekara 5 da ta wuce.
To maganar sauran sace-sace da aka kawo ka wajen sau uku ko huɗu fa kan kun saci babur?
Eh, an kawo ni da case ɗin satar babur sai CID so uku kenan.
Sau uku.
Ƙwarai fa, kuma haka ne ya faru.
To A police ake sakin ka ko ana kai ka kotu?
A mun je mun yi shari'a a kotu sannan.
Me aka yi maka?
Na hukunta ni, kuma na biyu kuma ina.
To me yasa yanzu duk da irin wannan ka je gidan yari ka yi shekara 4, gashi ka fito ka ci gaba da ɗauke-ɗauke, an kai ka an kama ka, an kawo ka CID, an kai ka kotu?
Gaskiya ni abin da ya fara destroy life ɗina ba zan taɓa mancewa ba, case ɗin da ya fara kai ni gidan yari, case ɗin da na je da case ɗin homicide shine can ne da na kwana
Case ɗin da ka kashe chairman.
Eh, shine muka haɗu da mutane criminals a ciki, saboda gidan yari gida ne wanda zaka tadda criminals, wannan kaza yake yi, wannan kaza yake, wannan kaza yake. A'a, ni kaina.
To me yasa kai ba za ka yi wa kanka faɗa cewa laifin da kake aikatawa ba mai kyau ba ne?
Ni kaina yanzu Laifi ni na aikata laifin, kuma ko me da a kaina ne, saboda ranar gobe kiyama ba za a tada wani ba a ce shi ne yayi ko na kowa.
Don me za ka ɗora wani?
Duk laifin da kowa yake kan shi shine nashi. Da haka dai, amma ina mai tuba, kuma ni ina ga nadama akan abin da na aikata. Ba zan kuma ƙara aikata abin da na aikata ba da izinin Allah.